Mauliduhu bi Makata, mahaifansa a garin Makka, sallallahu alaihi wa sallam. Wa muhajaruhu bil Madina, kuma wajen hijiransa, wato inda zai koma ya rayu, garin Madina. Mun faɗa a baya daga cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala na sanya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, saboda ya zama haihuwansa an haife shi a garin da wannan garin gari ne na addini. Wato kamar yadda muke faɗi, idan a wannan zamanin aka ce ana so mutum ya zama ya yi fice a ilimi na addini, misali, a dai sani na, ban san ko wata gari, wani gari ko wani gari ya ƙwace ma Alƙahira ba. To amma abin da ya kamata shine a ce ya yi fice a Alƙahira, babu irin shi a wannan garin, misali. Don aka ce ba irin shi a nan, to ya nuna cewa ya yi fice a duniya. Idan ana so a mutum, misali, a ce ya yi fice a arziki, ba irin shi, misali a Nigeria, kila sai a ce to ya je kamar Lagos ya zama ya yi fice, ya fi kowa. To in ya zama ya yi fice a nan, ya taso a nan, har mutanen nan sun sallama masa, to ya nuna cewa mutanen sauran garuruwa ma ballantana ne. To haka sai Allah subhanahu wataala ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a garin da wannan shine garin addini, saboda idan ya taso a nan, to ya sami karbuwa a nan, to karbuwan shi a sauran garuruwa wannan abu a kuma mai sauƙi ne. Shi yasa kuma zaka ga ana yin fatu Makata kawai sai wufud suka fara. Daga fatu Makkata sai amul wufud, shikenan sai wufud kawai, watan me ake cewa, ayarora suka fara zuwa suna karɓan musulunci haka. Saboda mene? Saboda sun san cewa tunda aka yi wato mutanen Madina, sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai hajjatul wada, yayi hajjatul wada da sama da mutum 100,000 ko daga cikin al'ummar musulmi sallallahu.